الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد دهري على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله يومنا زمان 255 a cikin Jawahirul Ma'ani, wato kusan ƙarshe akan Jawahiratul Kamali. Idan mutum yana son ya san manzo Allah la mahalatan, sanin sa na manzo Allah, sanin sani ya sha bamban da sani. Ka san manzo Allah a yadda kake zatansa, to ka san manzo Allah mataki na biyu, ko ka san manzo Allah a mataki na imani ya fi sanin manzo Allah a mataki na Islam. Sanin manzo Allah a mataki na ihsan ya fi sanin manzo Allah a mataki na iman. Da wannan sanin manzala matakin imani, ka san shi idan za ka tsaya ka karanci Jawharatul Kamali, ka karanci Jawharatul Kamali, ka dube ta da kyau bi ainihin insafin, to za ka ga surar manzala sallallahu alaihi wasallama a ciki. To abin da ake son ka gane a ciki, bayan karatu akwai tafakuri, domin duk karatun da ba tafakuri a ciki to abun yana ba da wahala, yana ba da wahala. Shine ka sani, ka san karatun, ka samu tafakuri a ciki, ka kiyaye, ka gane menene ake nufi a cikin tafiyan hadaran sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama. To idan mutum ya gane haka, zai tafi, zai samu abubuwa masu yawa ƙwarai da gaske. Yanzu martaba na jauhara na uku shine in mutum ya lura ya saurara kawai, ka saurara bi aini insafin, za ka gane cewa yadda ka san annabin a gidan da ka san shi a mahallin Islam, to a wannan yana ƙaruwa akan wancan. Ka gane ashe duk wani abu annabi Muhammadu ne, shine hanyar, shine mai hanya, shine bayarwan, shine mai bayarwa, shi aka sa shi komi, haka Allah ya yi masa wannan irin kyauta. Daga nan kamar mu ce Allahumma salli wa sallim ala dal'atil haqqi bil haqqi. Allahumma ya Allah, salli wa sallim, kayi salati, kayi sallama ala dal'atil haqqi, ga misali hudowan gaskiya, bil haqqi da gaskiya, hudowa cikin gaskiya da gaskiya.
Me ake nufi da hudowan gaskiya cikin gaskiya? Kaman Allahu nurun, Muhammadu nurun. Taƙadda'a ƙidayatun nurihi min nurihi. Kaga dal'atul haqqi bil haqqi kenan. Anna dal'atul haqqi bil haqqi, wato hudowan gaskiya cikin gaskiya, lahu ma'ana yani, yana da ma'anoni guda biyu. Al'ula, na farko, fi dal'atul haqqi lahu, wato hudowan alhaqu na farko lahu sallallahu alaihi wasallama, na manzo Allah ne, min zatil aliyya, da ya fito ne daga zatil aliyya al-muqaddasa bil haqqi, da gaskiya. Wahiyar zatun aidan, shi ma zati ne. Fa inna zatil aliyya, shi zatil aliyya, kaga dal'atul haqqi lahu nashi sallallahu alaihi wasallam min zatil aliyya, ya fito ne daga dal'atul haqqi bil haqqi, ka gane, bil haqqi. Fa inna zatil aliyya, domin zatil aliyya tajallat lahu bi zatiha, ita ta yi tajalli da zatinta, la shay'an dunaha, ba wani abu sai ita. Kayanta ne kawai, ifadatika minka ilayka ne. Fakana sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya zama lahu tajallati zatu bizati, a ciki aka samu tajallin zati da zati. Waɗulu'iha anha, itla'in ta huduwanta, la an shay'in dunaha, ba akwai wani abu koma bayanta ba. Fa inna sababin lazi talat bihi, domin sababin allazi dalatu bihi, wanda aka hudo daga ciki, huwa zatul aliyya, shine zatul aliyya li haqiqatil muhammadiyya, ga haƙiƙan annabi Muhammadu. Wa tajalliha laha, tajallin da aka yi mata, kana an zatul aliyya al-muqaddasa, ta fito ne daga zatul aliyya al-muqaddasa al-munazzaha, la an gairiha, ba ta fito da ta wani guri ba. Zatin Allah shi ya fito da zatin manzo Allah. Zatin Allah shi ya fito da zatin manzo Allah. Fa haza ma'ana dal'atul haqqi bil haqqi, wannan shine hudowan gaskiya da gaskiya, ko hudowan gaskiya cikin gaskiya, manzo Allah ne. Wal ma'ana sani, na biyu, dal'atul haqqi, hudowan gaskiya, wahiya dawali wa asma'i wa sifati, shine ɗali'in nan na asma'u wa sifatu al-ilahiyya allati majmu'uha, wanda matattaranta, huwa ainul haqqi kulli, shine ainul haqqi al-kulli bi jami'i ma tafarra'a anhu, daga dukkan abin da ya resantu anha, daga gare ta, min al-ahkami ilahiyya, na daga hukuncin ilahu, wal maqadir rabbaniya, da kudura na rabbani, wal lawazim, da lawazim, wal muqtadiyatil mulazima, da abubuwan da aka hukunta shi wanda ya lizimci litilka sifati wal asma, ya lizimci wa'annan siffofi, ya lizimci wannan asma'u. Fa majmu'uha, gaba ɗayanta, huwa ainul haqqil kulli, kawai abin ya udu ila Allah subhanahu wa ta'ala ne. To kana fa kana sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance bi haqiqatihi al-muhammadiyya, da haƙiƙan manzo Allah matsalan laha, sai zamo shine mabubugan, shine abun da ya kutso din, jami'an, shine mai tarewa li haƙaƙiha, dukkan haƙiƙan al'asma'u was sifatu, wa hakamiya, da hukuncinta, muktabiyatiha, da abin da aka hukunta, wal lawazimiha, da lawazim ɗinta, Fakana ɗulu'aha, sai kasance ɗulu'inta fi haƙiƙati la'al muhammadiyya, ya fito ne cikin haƙiƙan Muhammadi, an maddatul asara da sifati, daga tsantsan madda na sirrorin siffa da sunaye na Ubangiji, allazi huwa sababun ma'baru anhu bilba'i, shine sababin da ake fassara da ba. Kun gane yare ko? Alastu bi rabbikum? Kun gane yanzu? To shine alastu bi rabbikum qalu bala. Allah madaukakin sarki lokacin da ya halitta kaf ga baki ɗaya, Allah ya tambaya halitta a da alif Allah ya magana. Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Halitta kaf sai ta amsa da ba, bala, kai ne Ubangijinmu. To wannan huwa sababul ma'baru anhu bil ba'i, shine ma'anan bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Bi din shine hadarin sayyidul wujudi. Alifun ba'un ko? Alifun ba'un, ai alif ismullahi, ismullahi Rahman rahim. Alif ne sai aka rage shi, sai tsayin sai koma ƙarami, sai sa bismillahi, bismillahi. To alif da baɗin sai suka zama a jikin allo ɗaya. Kaga bismillahi, to bi kana ma kana, da ni komi ya kasance, wa bi ya kunu ma ya kunu, da ni komi zai kasance. Shine huwa sababul ma'abaru anhu bil ba'i. Fa kana dulu'aha fihi. Daga nan in ka duba me bambancin alif da ba a waje ɗaya kasa, alif yana sama, baɗin yana ƙasa, domin ismullahi ne maimakon bismillahi da ismullahi ake cewa babu ba, ismullahi rahmanur rahim sai zamo bismillahi rahmanur rahim, sai aka gajartar da alif ɗin, sai aka jona shi da sinu, sai baya zamo yana ƙarƙashin ɗigon ƙasa, saboda haka sai zamo bismillahi. To bisababi asrariha, saboda sirrin da ke ciki ne, wa anwariha, saboda hasken da ke ciki ne, fa kullaha, dukkan wayannan da alifun da baɗin haƙun gaskiya ne. Fa huwa ma'ana dal'atul haqqi bil haqqi, shine ma'anan dal'atul haqqi bil haqqi. Wala ma tamma qiyamuhu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙu, ya cika cikin miƙuwansa fi hazal maidan, a wannan fage, bi huquqi tajalliyaini, saboda haƙƙin tajalli guda biyu, almaskuraini, wanda aka ambace su, wa tawfiyatuhu, wajen cika shi biyu a zafin da ayyuka na khadamtuha, khidmatuha, hidimanta, wa adabiha, ladabinta, jumlatan wa tafsilan, jumla ce ko tafsilan, wata kamilahu, da cikan salima qabilatiha, ga fuskantar bil ubudiyyatil kamilati, sai ta daidaita da ubudiyya cikakke. Ubira an hadha al itlaq, an yi masa fasara da wannan itlaqin fi salatul bakariya, a cikin salatul Imam al-Bakri, bi qaulihi, da yake fada, abduka, bawanka, min haisu anta, a gunda kake kai ne, kama huwa abduka, kama yadda ke shine bawanka, min haisu kafat asma'ika, ta gurin da yake shine yake banci dukkan sunayenka, asma'ika sifatika, bawanka ne a kanka da kanka, bawanka ne kuma wanda ya gaji duk sunayenka da siffofinka, shine dai bawan sai na Rasulullahi.
Ƙaulu, faɗin manzala da ya ce, faɗin sai da ya ce alkanzul azami, taska al'azami mafi girma, yani allazi huwa jami'un li jami'il asrari, shine wanda yake ta ya tare jami'un li jami'il asrari, ya tare duka sirori, sirorin wal ulumi da sanin Allah da ilimai, wal ma'arifi da sanin Allah, wal fuyudati da wal futuhati da fatahi, wal fuyudu da kwaranyi, wata jalliyati zatiya da tajalli na zati, wasifatiya da na sifa, wal asma'iyya da na aiki da na sunaye, wal fi'liya da na aiki, wal suriya da kuma sura. Falama kamalat fi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka cika dukka ga manzala hazil jam'iyyatu, wannan gaba kiɗin jami'un ne nan, kana huwa kanzul azam, sai manzala ya zama shine kanzul azam. Idan ka ɗauki jami'u zai baka ɗari da nawa, jimun ɗaya, jimun huɗu, alifun ɗaya, jimun alifun huɗu, ko mimun ainu, ɗari da
Mimun 70, ainun 70, ɗari da goma, wanda su biyun nan
ɗari ɗari da huɗu, 70 ga 30, ɗari da 114 jami'u kenan.
Babu shakka.
Jami'u 114. In ya baka 114, to suran ƙur'ani 114 ne. Shi ne jami'u. Shi jami'u nan shi zai baka sirrin jimun Jibrilu, alifun Israfilu, mimun Mika'ilu, ainun Azra'ilu. In ka tara shi, to a nan ne duk zai baka kanzul azami. Duk wani abu na Allah kaf gabaki ɗaya yana ƙarƙashin ma'aikatan sayyidina Rasulullahi ne. Iz tunda bisababi zalika, da sababin wannan, tustafadu minhu jamil matalibi, ake fa'idantuwa da dukkan abun nema, wal minhi da baye-baye, wal fuyudu da faidoli addiniyati na addini, wa dunawiyati da na duniya, wal ukhrawiyati da na lahira, min al ulumi na daga ilimai, wal ma'arifi da sanin Allah, wal asrari da sirrori, wal anwari da hasake-hasake, wal amali da ayyuka, wal ahwali da ɗabi'u, wal mushahadat da gane-gane, wal tauhidi da kaɗaita Allah, wal yaqini da yaqini, wal imani da imani, wa adabul hadaratul ilahiyya, kai da ladabin hadaran Ubangiji ma daga cikin kanzu yake fita, shine kuma manzo Allah. Izwal mufidu, waye mai kwaranyowa? Manzan Allah. Izwal mufidu jami'aha, saboda manzala ne yake koro duk wa'innan ala jami'il wujudi, ga dukkan samammu, jumlatan wa tafsilan, fardan fardan, min gairi shuzuzin. Kowa annabi ne yake bashi komai, kowaye shi kuma ko dan waye, annabi ne. Yawa, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya ƙi. Is min fa'idatul kanzi, domin yana daga cikin fa'idan kanzin, tahsilul matalibi, shine ka sami abun nema, wala manafi da abun amfani, minu sallallahu alaihi wasallama, daga wajen manzo Allah ne. Kaga ashe sanin manzo Allah wa da ƙani ne ko abin da ka san shi a baya, to yanzu ka san, a yanzu ka san annabi shine mai wannan siffofin, to ka san cewa eh, aikin ba kaɗan ba ne. Ai Yuraful mar'u ba da tarika ne, ana sanin mutum ne in ya mutu, ba cika sanin mutum a nan kuma a duniya mutum baya sanin sa, baya sanin kansa. Sai ne manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa annasu niyamun, mutane bacci suke, iza matu intabahu, idan suka mutu sai su farka. Saboda duk karikicen da ke bin mutum wanda yake kari oba yake tafe da su, sai ya mutu in ya gani ya ce tab, dama haka abin yake, ba zai sani ba. Sai iza matu in tabahu, a duniya mutum yana bacci ne, mutuwarsa shine zai gane me ake ciki. To gane manzo Allah a wannan maratib to yana da kyau mutum, amma ba kowa ba ne yake gane manzo Allah a cikin wannan kujera. Wannan shine artabun da muke ta yi da izala kenan. Allah ke qauluhu, fadinsa bayan kanzul azami, ifadatuka minka ilaika. Ka gani? Ifadatuka, kwaranyanka, minka daga gare ka, ilaika zuwa gare ka. Ilam, ka sani, annahu lamma ta'allaqatil iradatul haqi, da irada na Ubangiji tarataya bi ijadi halqihi. Allah iradansa, me Allah yake nufi? Allah yana nufin ya samar da samammu. An gane? Wato adimai wanda ba sa nan, Allah yana son a creating ɗin ma'aikata. To iradan Allah da ya tashi samowa iradul haƙi bi ijadi halqi dan a samo ma'aikatan. Ma'aikata ne za a yi, amma kuma akwai ma'aikata a ciki, shine iradan Allah. Ma'ana duniya da lahira. Duniya da lahira. To wannan barazata haƙiƙatul muhammadiyya, mecece ta fara bayyana haƙiƙan Muhammadu. Wazalika wannan inda ma tajalla bi nafsihi li nafsihi, lokacin da ya tajalli ubangijin bi nafsihi da kansa, li nafsihi a cikin kansa, min sama'il awsafi, daga saman sifofi, wasu ala zatu bi zati, sai tambayi zatinsa da zatinsa, mawaridul aldafi, macizgan nan na luɗufi, fatalaka zalika su'alu, sai karɓi wannan tambayan minu bil qabuli, sai karɓa, wal isafi da sassautawa. Fa waje da haqiqatul muhammadiyya, sai Ubangiji ya samar da haqiqatul muhammadiyya min hadarati ilmihi, daga hadaran ilimin annabi Muhammadu. Fakanat uyunan, sai ilimin ya kasance uyunan wa anharan, da rafi da ƙorama. Suma salahal alam, sannan sai aka cire alam min ha daga cikin wannan ƙoraman, waƙata da'atu kullu, sai aka yi yanka shi tafsilan ala tilka suwaril adamiya, aka rarraba shi ala tilka surati, ga wannan surar na adamul insaniya, Adam mai suna mutum. Baina kanat sawan, sai ta kasance tufa ce ala tilka haqiqatul muhammadiyya, akan wannan haƙiƙan muhammadiyya sai ta zamo nuraniyatun, haske ce, shibihal ma'u, wanda ta yi kama da ruwa, wal hawa'u, ta yi kama da iska, fi hukumin riƙati, wajen siriri, wasu safa'i da tsarkaka. Fata shakala sau, sai tufan ta yi kamanni da shakal suratun nuraniya, da zane ko na suran haske. Fakana, sai zamo Muhammadu, sai zamo annabi Muhammadu salawatullahi alaihi.
Amincin Allah tabbata a gare shi. Fa jama'al kullu, daga nan sai aka tare, kaga ga hawa'u, ga nuru, ko ga hawa'u, ga ma'u, ga nuraniya. Wannan shine tashakalan. Ai da me Allah madaukakin sarki yake cewa wajalna min al-ma'i kulli shay'in, duk wani abin da za a yi akwai ruwa a cikinsa, duk abin da aka yi shi da ruwa kuma akwai iska a jikin shi, sannan kuma duk abin da za a yi akwai haske a jikin shi. Kaga ta sha kala, duk wani ɗan adam da ka gani kowaye akwai ruwa, akwai iska, akwai haske a jikin shi. Fajama la kullu wa hana sifatu, sai aka bayyana siffa wa mabda al'ala, ya fara da mafi ɗaukaka. Wa kana Adamu alayhi salatu wassalamu, Annabi Adamu sai zamo nushatun, sai zamo photocopy ne ala tamami. Bayan Allah ya gama halittar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi Adamu ya fara fita photocopy annabi Muhammadu. Shine inna Allah halaka Adamu ala surati hi, Allah ya halicci Annabi Adamu ala suratihi, ala surati Muhammadin ne. Shine photocopy din farko kenan, saboda Annabi Adamu photocopy ne, duk kowane halitta photocopy ne, amma na annaba shine awwalu safai. Wa kana nusatu zuriya, sai ya zamo zuriyar Annabi Adamu sai ta mata zamo min Adamu alayhi salam, daga Annabi Adamu sai zamo ana fitar da mai kama da Annabi Adamu, ana fitar da haka haka haka. Wa kana al'alamu, sai alam ta zamo birummatihi gaba ɗayansa, uluwihi wa sufulihi, na sammai ko na ƙasa, nuskhatun min al'adam, shi kuma zamo nusa ne na annabi Adam. Fata haƙaƙa hazan nasju, sai aka tabbatar da wannan, me zan ce, ba zane ba, yin wannan saƙa, yawa, sai aka tabbatar da wannan saƙa ta ishu sa'idan, za ka rayu mai arziki. Gaira annal anbiya, sai dai annabawa alaihi salatu wasalam min jasadi Muhammadin su. Kaga wannan fata haƙaƙa hazan nasju ta ishu sa'idan, sai in aka fito da photostat ɗin duk kowa zai rayu mai arziki, ma'ana ɗan aljanna in ya yadda, in ya ga dama ya canza. To amma gairar anbiya'i, annabawa ba ɗan wuta a ciki, min jasadi Muhammadin, duka daga jikin annabi Muhammadu ne. Wa jasadi Adam alal kamali, da jikin Annabi Adamu alal kamali haka suka fito. Wal arifuna, su arifai, alwarisuna nuskhata, su ma suna gadan wannan nushan min adamin, daga Annabi Adamu, wa zahiran, a zahiri sayyidina Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ahli shimali, amma na hannun hagu, fa nushatun, su kuma photocopy ne min dinata Adamu, daga yumbun Annabi Adamu, la gairu, ba wasu ba ne. Ka gani, ashe kenan akwai ahlul yamini, akwai ahlul shimali. To dala, in ban da in ba mutum ya san annabi ba, ta ina zai samu wannan? Shi yasa malamanmu suka yi tafauki wajen sanin manzala. Ta ina za ka iya ƙaryata wannan? In ka ƙaryata kuma da wani ilimin, sai dai ka ƙaryata da jahilci.
Ba ilimi da ilimi ba, saboda ko me a ilimance, ilimi yana zuwa ne gwargwadon yadda Allah yake saukar maka, gwargwadon haskenka, gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon imaninka, gwargwadon yadda Allah zai yi mu'amala da kai a cikin ilimi. A cikin ilimi kowa haka Allah yake masa. Wa matanasulu, shi tanasuli, wani ya haifi wani, illa an ja a zamani alayhi salatu wassalam, har zamani da manzan Allah ya zo, fasayyar Allahu alama, sai Ubangiji ya sanya alam fi qabdati, cikin dankansa, wa mahabati jismin Muhammadin, a tsantsan jikin Annabi Muhammadu, sai zamo zubdatun, kaman zubda kumfa, mahabatu tsantsan al'alam, ai al'alama, kama kanat haqiqatu asalin nash'ati, kama yadda ta zamo haƙiƙa na asalin nash'ati, mafaransa. Falawul fadalu, sai manzo Allah ya zamo yana da fadala bi ihadatin, na kewaye komai, iskanatul bidaya, gashi shine farko, amma kuma gashi ne ya zama shine a ƙarshe. Wala khatamu bihi, da shi kuma aka cika, amma kuma manzo Allah shine farko, kuma gashi ya zo a ƙarshe. Faqad hasalat fi ilmika, sai faru a cikin iliminka nash'atul ula, tashin farko, kullu mawjudin, kowanne ya samu ne daga Annabi Muhammadu. Wa ina martabatu min lawjudi, ina martabarsa take daga cikin kasantattu? Wa manzilatu min lawjudi, ina matsayin manzo Allah a cikin kasantattu? Wal hasilu, abin da yake faruwa, anna sayyidina Muhammadan, shugaban mu Annabi Muhammad, huwa awwal mawjudati, shine farkon samamu cikin samamu. Wa asalaha, manzo Allah shine asalin komai. Wa barakatu, manzo Allah shine albarkan komai, wujidat, wanda aka sami shi. Wa bi istamadda, daga nan ne ya miƙu ila yawmil yab'asuna, har ranar tashin kiyama. Kaga ifadatika minka ilayka kenan. Qawlu ihadat nuri almudalsami, yani anna nur almudalsami, shi hasken nan mudalsami, huwa sirrul uluhiyyatil mukattami, shine sirri na uluhiyya. Kaga ihadatun nuri almudalsami, wanda ba a sani, shafafe. Wa kana hadha sirru, shi wannan sirrin mukattab, sirrin uluhiyya almukattamu, ɓoye, to shine kana hadha sirru, shi wannan sirrin qismatul haqqi subhanahu wa ta'ala, rabo ne na Ubangiji, bi hukumil mashi'atir rabbaniya, irin rabuwan Allah ne wanda yi da hukuncinsa na mashi'a rabbaniya, ya kasu kashi biyu. Qismun minhu istabda bi ilmihi, akwai rabo ɗaya wanda istabda ya bayyana bi ilmihi, la yatla alaihi gairuhu, ba wanda yake layi in ban da shi. Wa qismun, akwai rabo ikhtara an yatali alaihi gairuhu, Allah ya zaɓi wani ya gani min halki, daga cikin halittunsa, min zawil ihtisasi, amma sai keɓantattu. Wa kana maqsuman bainahum, sai aka raba tsakaninsu bil mashi'atil azaliyya. Akwai abin da ake cewa mashi'a ta azal, li kulli wahidin minhum, kowanne daga cikinsa, ma qaddara lahu min sirril uluhiyya, abin da ya kaddara gare shi daga sirrin uluhiyya. Wa kana zalika lamqasumu, sai zamo abin raban li halqi, ga halittarsa, an ya dala'u alai, ya yi dala'in sai gane kullahu a hada bi sallallahu alaihi wasallam ilman wa zakwa, dukkan sa manzala ya kewaye da ilimin farko na rabon da ilimin na biyu, ilman Ya fahimci shi wajen ilimi, wa zauƙan, ya fahimci shi wajen zauƙi. Waje ma fi zati karima, ya haɗu kuma cikin zatinsa alkarima, fi haƙiƙatil muhammadiyya, duk a cikin haƙiƙan manzala. Wata farraqa fil khaliqi, sai aka ɗaiɗaita shi kuma cikin halittan Allah. Wai bi ibaratin, akwai kuma ta ibara, annurul mudalsamu, shi hasken nan almudalsamu huwa alkamalatul ilahiyya, shine kamala na Ubangiji, allati sabaqa fi sabiqi ilmi, wanda ya rigaya cikin rigayen iliminsa, an ya kashifa li halqi, Allah ya buɗa shi li halqi ga halittarsa, wa yadali'ahum alaiha, ya nuna musu jumlatan wa tafsilan, jumla ko tafsili, li kulli fardin min al-wujudi, ga kowane ɗaya daga cikin kanu, mai ma yunasibu, gwargwadon abin da ya cancanta, wa ma ya tasbi, da abin da yake banta, min awwal zuhuri alami, daga farkon bayyanan alam, ilal abad, har zuwa tashin kiyama ko zuwa abada. Wa kana zalika nuru, wannan hasken almaskura wanda ake ambato da lasaman, shine dalismi fi hijabul gaibi, a hijabin gaibi. Ma'anahu, abin da ake nufi, anna alaihi hijaban azimatan, akwai hijabi mai girma, laisa li adin wusulun, babu wanda ya isa ya sadu, ila al-itla'i alaihi, yayi itla'i kansa, au ala shay'in minhu, ko akan wani abu. Fa ashhadu wallahu nabiyahu, sai an Allah ya nuna wa annabinsa daf'atan wahida, duk ya sanar da annabi Muhammadu komai da komai. Wa adala'ahu alaihi, Allah ya idla'i wa annabi Muhammadu fi haqiqatil muhammadiyya, a cikin haƙiƙan Muhammad sai na Rasulullahi, min gairi shuzuzin, babu ɗaya da aka cire wanda ba nuna wa annabi Muhammadu ba. Fal ihadatul mazkura shine ihadatun nurul mudallisami, kewayen ilimin. Kaga can wala hidun bi shay min ilmihi illa bi ma sha, annabi Muhammad yana ciki. Shi duk an ba wa annabi komi, an ba wa annabi Muhammadu. Ka gani, fal ihadatu mazkura wa nuru hiya dawali wal kamalatil ilahiyya, shine daliin na kamala na Ubangiji. Wa dalasimul madrubata alaiha, dalasim shine dalsamu ɗin nan, shafaffen abu, min hujubil mani'ati, daga hijabi, amma hiya hijabul mani'ati, shine hijabi almani'atu wanda take hani min alwusuli, da saduwa, ila ma'rifati haqaqiha, ba za ka san haƙiƙata ba. Qaulu sallallahu alaihi, faɗin sa da ya ce sallallahu alaihi, salatin Allah su tabbata ga annabi Muhammadu wa ala alihi, da alayensa. Ilam ka sani anna salata fi haƙƙin lahi ta'ala, salati cikin haƙƙin Allah, ala nabi sallallahu alaihi wasallama, salatin da Allah yake wa manzo Allah, wasfun qa'imun bi zatihi, siffa ce amma qa'imun bi zatihi, ba wanda ya sani. Ala haddin lazi yaliqu bi azmati, Allah yana salatin wa annabi Muhammadu ne allazi yaliqu bi azmati, irin salatin Allah, wa jalalihi, da irin jalalan Allah. Huwa amrun fawqa ma yadruku wa yaqalu, shi lamari ne wanda ya wuce hankalin mai hankali, ya wuce idrakin mai riska. Fa innal wasfa alwaridi, shi siffa wanda yake zuwa fi haƙƙi kulli mawjudin, cikin haƙƙin kowane kasancece, wa inishtaraka fil lafzi, ko da yayi sun yi musharaka cikin lafazi, wal ismi, da suna, fal haqiqatu, haƙiƙan abun, mubayinatun fi haqqil mawjudati, ya bambanta cikin haƙƙin kasantattu. Ko yanzu watakila na ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Salati na da naka ba dole ba ne ya zama iri ɗaya. Wataƙila na kalli me nake nufi, na san shi da larabci, na san abin da ake nufi, kai kuma ka san shi ne ka an ɗona maka ne kawai kamar hikaya. Kai ma ka faɗa Allahumma salli ala Muhammadin, ba iri ɗaya ba ne. Saboda sanin da na yi wa annabi Muhammadu ba irin sanin da ka yi wa annabi Muhammadu ba ne. In ya tafi kamar fito a America, ka yi salatin, an baka, amma ba iri ɗaya ba ne da wanda ya sani. Haka ne ko? To ka gani ishtirakil fil lafzi wal ismi fala haqiqatun mubayanatun fi haqqil mawjudati. Amma a haƙiƙa akwai tabayuni. Fasalatu fi haqqina alaihi, salati manzala fi haqqina alaihi, yin salati wa manzala hi alfazun barizatun, lafazi ne wanda muke faɗa yake bayyana min alsanatina, daga harshenmu, biddu'ai shine addu'a, wa tadru da kaskantar da kai ilallahi ta'ala wajen Allah, fi ma yanbi'u an ta'zimi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam minna, cikin abin da muke faɗa mun yi wa annabi salati ne, ta'zimin nabiyyi muna yi ne don girma annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi lazim. Na kalli salatin, na dubi salatin, duk ina tafiya ina faɗa, ina ganin me ake nufi da fatihu lima ugulika, me ake nufi da shi, Nasiru alhaƙi bilhaƙi hadi haƙa ƙadari, ba kowa ba ne. Saboda haka salati na da salatin ka ba iri ɗaya ba ne. Haka abin yake. To wannan walaisat kazalika salatu subhanahu wataala, ba irin salatin Allah ba ne ala nabi. Fa huwa fawqa ma yudriku wa yaqalu, ya fi ƙarfin abin da zaka fahimta ko kai salati wa manzo Allah. Salatin Allah irin salatin Allah ne, shine ka amsan. Fala tasira bi shay'in, ba abin da zaka iya cewa ga abin da ake nufi. Bal naqulu, mu dai za mu ce yusalli ala nabihi, Allah yana salati wa annabinsa. Wala takayifun salatu, amma ba za mu ce ya salatin yake ba. Ala tara, ba ku gani ba ne, annas sujuda, shi sujudi fi haƙƙil mawjudati, cikin haƙƙin samamu, lillahi ta'ala, ga ta Allah maɗaukaki, fa kulluha sajidatun lillahi, kowane sujada sujada ce. Walaysa sujudul ma'hudu, amma ba irin sujudin wanda aka yi alƙawari fi haƙƙil adami ba ne lillahi ta'ala. Sujudin da ake yi wa Allah sujudi ne, amma ba irin sujudin ahadi wanda aka ɗauka na alƙawari tsakanin Allah da annabawansa ba ne. Yumasilu sujudul jamadat, yana kama da irin sujudi ne na raƙuma, irin nasu ne. Sujudul jimadat, da daskararrun abubuwa, wal hayawanat wal ashjari fardan fardan. Kaga wai min shay'in ila yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, ba za ka sani ba, an bar a dunkule. La tafqahuna tasbihahum, ba za ka gane ba. Amma kuma jimadu, dutse yana sujudi wa Ubangiji, bishiya na sujudi wa Ubangiji. Dama sujudi abu huɗu ne aiko? Hmm? Kusan abu huɗu ne sujudin yake fita a jikinsu a cikin alam. Akwai wanda aikinsu a tsaye ne, kala jaro. Akwai wanda suke sujudi, suke Kaman dabbobi, kaman mashina ɗin nan wayannan. Da duk aikin su kenan. Waye ba su tashi ba. A haka suke. Akwai wanda kuma suke kwance kamar macizai, allazi ne dubu na alal ardi. Akwai wanda aka haɗa maka aikin gaba ki ɗaya, kai a tsayin, kai a rukun, kai a sujudin. Su ne ɗan adam. Kai a tsaye, kai ruku, kai sujudin. Kai ka haɗa gaba ki ɗaya saboda kai ne wakilin Allah a bayan ƙasa. Faina likulli wahidin min tilkal afrad, kowanne daga cikin wannan ɗaiɗaikun sajadu suna sujudi ne yaliqu bi halihi, irin yadda suke. Fa inna sujuda fi haqqi jami'iha, sujudi na haƙƙin baki ɗayansu mumasilun fil ismi, yana mumasala ne cikin suna, wal itlaqi da itlaqi, wal haqiqatu, amma haqiqa mutafarriqatun, akwai rabuwa fi jami'a ba daidai ba ne. Wa sujudu kullu wahidin ghayr sujud al-akhara, sujudin bishiya ba irin sujudin jaki ba ne da dabbobi, sujudin jakuna ba irin sujudin dutse ba ne, amma kun suna sujudi gaba ki ɗaya. To haka nan wa ma salatun mala'ikati alan nabi, salatin mala'iku ga annabi ta qalaha fi haqqihim, ana fahimta cikin haƙƙinsu kama ta aqala fi haqqina, kamar yadda ake fahimta cikin haƙƙinmu. Domin yin salatin mu ɗaya yanda ake ba da kamar lada 10, to aikin mala'ika ana ba da kamar dutsen Uhudu 10 ne. Kaga akwai mumasala ko? Ana gane nasu kaurin yafi namu, nasu kaurin aikin mala'iku ya fi ƙarfin namu girma. Haka abubuwan suke. Alhamdulillah, na mu tsaya nan sai mun salatin tu'arifuna biya iyahu. A nan da mu tsaya insha Allah. A nan dai wannan dai dole mutum da wannan za ka gane waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan shine ake gane manzala matakin imani da matakin ihsani, da a wannan gurin za ka gane. Amma in ka san manzala da wuli da nabi bin makkata ne, an haife shi a Makka, sani ya shara min rabi Awal 12 wata rabi Awal amul fili shekarar shikenan, kai ka sani. Amma abin da za ka iya ganewa menene matsalayin annabi Muhammadu, daga ina annabi Muhammadu ya fito, to wannan shine sanin annabi. In muna magana akan manzala, muna magana akan abu guda uku ne ko guda huɗu: sanin ruhaniya na manzala, sannan sanin kalbin manzala, sannan sanin misali sanin ruhaniyar manzala, sai aƙalu na manzala, sai kalbu na manzala. Wannan maratibu salasa dole in kana so sai ka san annabi a haka. In baka sani ba, a faɗi tashinka ma baka iya gane na rubuce rasmiya ba ma, to akwai aiki. Ka san manzala a halin kalbu, aƙalu, ruhu, sannan sirrinsa ne ba a ganewa. Allah ka kiyaye, Allah ya tabbatar da mu akan wannan matafiya, ka san da mu manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana aw makana madrubatan fi kulli adadin بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب الفاتحة.
Ai,
Ya min yawa.
Ka